إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, Suratul Baqara, sannan a cikin aya ta 83, inda Allah ta'ala yake cewa iz akhazna misaqa bani Isra'ila, ku tuna lokacin da muka riƙi alƙawari na banu Isra'ila cewa la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta kowa ba sai Allah shi kadai, wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu, wa zil qurba, dangi su ma a kyautata musu, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, miskini a kyautata musu. Sai Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, sauran mutane ga baki ɗayansu a gaya musu magana kyakkyawa. Sai Allah kuma ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, summa tawallaitum, bayan kun ɗauki wannan alƙawari sa'an nan kuka juya baya, illa ƙalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Allah ta'ala ya ce wa antum uriduna, kuna masu bijirewa da kangarewa. A jiya mun ɗora akan alƙawari na biyu, shine wa bil walidaini ihsana, a inda muka ci gaba da kawo bayani na malamai akan bayan Allah ta'ala ya gani cewa da uwa da uba ‘ya'yaye su musu ɗa'a kuma su kyautata musu. Sai malamai tafi akan cewa tsakanin uwa da uba ɗin, wane ne yake sama da wani wajen biyayya da falala da daraja? Wanda yake muke bayanin cewa ko muka rinjayar da cewa uwa tana sama da ainihin uba in an samu cin karo, an samu ta'arubi kenan. Amma in ba a samu ta'arubi ba, kowanne daga cikinsu za ka ba shi haƙƙin shi gwargwadon iko, yadda kawai wannan shi ma wancan ta mushi. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wasaina al insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn. Haƙiƙa mu wasiya ga mutum biwalidayhi, da iyayensa guda biyu. Kaga anan Allah ta'ala sai hada su, Allah sai ya haɗa su wajen biyayya da kyautatawa da mutuntawa da girmamawa da yin hidima. Allah ya ce dukkan musu. Amma kuma in an samu ta'arudi, sai Allah ta'ala ya keɓance uwa da wasu abubuwa wanda uba bai da su: ɗaukan ciki, haihuwa da shayarwa. Wanda abubuwa guda uku da shi ne mahaifiya ta fifici ainihin mahaifi. Sannan kuma ta yi tarayya da mahaifi wajen yi wa yaro tarbiyya da an haife shi. Za ka tada wajen tarbiyyar ila ma ta ɗara mahaifin wajen tarbiyyar, kullum tana tare da yara, musamman ma wanda yake ba a gari yake zaune ba, yana Abuja ko yana Legas.
Sai dai yanzu wata wata ko mako mako, komai da hannunta. Amma in an samu ta'arud, cin karo kenan ko, amma in ba a samu ba, to duka kowa za ka mishi daga ake. Wanda ke ajiya mun karanta magana Bishir na Alharis rahmatullahi alaihi, shi ma dai akan wancan qadiyya din ya nuna mana cewa uwa tana da kashi biyu ko kashi uku akan uba. Muka tattauna shi ma wannan, sannan muke bayani akan idan ɗaya daga cikin mahaifa ya umarci ɗa ya ƙuntata wa ɗayan mahaifin, kamar uwa ta nemi ɗanta ya ƙuntata wa mahaifi, ko uba ya nemi ɗan shi ya ƙuntata wa mahaifiya, zai yi ɗa'a a wani lokacin ko ba zai ɗa'a ba? Muka kawo zantuka da kuma ƙissa na wata mata ga ɗanta, ko ta fuskan tana bin mijinta bashi, ta sa yara a ciki. Muka samu saɓanin malamai akan wannan, ko a muka rinjayar da cewa ba zai wa uwar ɗa'a ba, ba zai wa uban ɗa'a ba. Ai Allah ta'ala bai ce a ƙuntata ko a cutar da ɗaya daga cikin biyun ba. Mana duk ɗaya daga cikin ɓangaren guda biyu da ya neme ka ka saɓa wa ɗayan, ka ƙuntata wa ɗin kakkai da abin da yake an san wannan abin cutarwa ne. Amma abin da yake ta fuskan haƙƙin juna ne duka, to na uwa ake fifita akan mahaifi. Mun faɗa a baya, in wancan yana wancan garin, tana wannan garin, kana tare da ita anan, mahaifin ya ce ka zo, a'a, kakkaje, sai in ta baka umarni tukunna kai zama ka mata hidima ya fi akan ka je kawo mahaifin hidima. To duka muka tattauna wannan. Sannan muke magana akan maganan babi na ibada, musamman magana aikin hajji. In aikin hajjin farilla ne, mazhabin Imam Malik rahmatullahi alaihi suka hana ka wannan shekaran ka musu da'a, kana lallashin su, shekara na biyu ka musu da'a, kana lallashin su, a shekara na uku tafi. Saboda amma shi aikin hajji ala tarahi ne, ba alal fawr ba ne shi. Abin janna. To sannan muke magana ma akan maganar neman ilimi. Bakin malamai ya tafi akan ta idan neman ilimi din na zantowa malami ne, ka zauna. In ko na sauke fardul aini ne, to a nan ba za a bi umarninsu ba, ka je ka yi fardul aini ɗinka. An fahimci wannan ko? Ne biyan fardul aini, sanin tauhidi, waye Allah, waye manzan Allah, hukunce hukuncen sallah da na azumi da tsarki. In an ci tsarki, haɗa abubuwa da yawa, ya haɗa alwala, ya haɗa taimama, ya haɗa nau'in ruwa, ƙwaryar za a sa ruwa a cikin ta, maganin janaba, maganin haida, maganin istihada, maganin nifasi, duk ya shiga cikin maganin taimama, shafa akan kofi, akan safa, duk hukunci ne yana cikin. Duk wannan yana cikin fardul aini. In baka samu wanda to dole ka je ka nema in babu shi a garin ku, amma akwai a garin ku, zo ka nema a garin ku. Duka muka yi wannan bayani a jiya kenan ko? To yau za mu ɗora mu ƙarasa mu shiga cikin alƙawari na uku insha Allah. Abu na gaba shine, hal yuqaddamu birruhuma ala fi'lin nawafil am la? Shin za a gabatar da yin da'a da nagarta da kyautata wa ainihin iyaye da musu da'a akan aikata abin da yake nafila, musamman nafila ta sallah ko na azumi? Kana cikin sallar nafila, sai mahaifinka ya kira ka, mahaifiyarka ta kira ka, za ka ci gaba da nafilar ka ne ko za ka yanki? Abin wannan ko kuma ka saba yin azumin Alhamis da Juma'a, ka kai mahaifiyarka ziyara kuma mahaifinka ziyara, sai ka ce kana azumi, ka ce karya azumin da na azumi saboda kai ne, za ka karya ko ba za ka karya ba? Amul janna ko a irin wannan jigo akan wannan shine hadisin da a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Jurayj rahmatullahi alaihi. Wannan Jurayj din wani bawan Allah ne mai yawan ibada, ya taso a cikin garinsu, mutanen garin kuma lalatattu ne aksarinsu. Ya kame, yana ganin zaman shi a cikin garin zai iya fitinuwa da irin mugun halinsu. Sai Sai kuma bayan gari can cikin daji ya kafa bukkan shi, yana ta ibadar shi. Mahaifiyar shi ta kawo mai ziyara, kuma yana sallar nafila. Ta kira shi, sai yi tunani a cikin sallar shi: ay rab, ummi aw salati am salati, in amsa mahaifiyata ne ko kuma in ci gaba da sallah na? Sai fi iya shi da tunanin shi ba shi dama ya ce wa sallar shi kyala mahaifiyar shi. Bai yanke ba, ta jira ta gaji, ta kuma abinta. Ta ƙara dawowa karo na biyu wasu kwanuka. Duk da ƙarshe ba wa bil walidaini ihsana, ko ta musu duka ake kyautata wa iyaye. Ta tarda shi yana sallah, ta kira shi, ya ƙara cewa: ayar ya Ubangiji, in amsa mahaifiyata ne ko in ci gaba da sallata? Sai fi iya shi da ilimin shi da tunanin shi ya ce ƙyala mahaifiyar, ya ci gaba da sallar shi. Ta jira bai ƙare ba, ta koma, ta zo karo na uku. A karo na uku ɗin bai amsa ba, sai ta mishi addu'a, muguwar addu'a. Ta ce: ya rab, la tumitu hatta yara wujuhal mumisat. Ya Allah, kar ka ɗauki ran wannan yaron nawa sai ya ga fuskan karuwa. So uku ina zuwa shi ya ƙi saurara, musalla yake. Ta koma gida abinta. Duk da ƙarshen rabi walidaini ihsana, ko to ta iyaye ba maka muhimmancin iyaye, musamman uwa. A cikin garin sai ana ta labarin Jurayju, ibadar shi da kamun kai shi da jin tsoron Allah shi. Su ta karuwa a garin wanda ake buga misali da ita saboda kyawunta. Shi bai ga irin na ba ne, zan fita na muku shi. Da ta same shi, ta yi duk abin da za ta yi, ko daga kai ya kalle ta bai kalle ta ba. Duk abin da za ta yi bai ba ta gaban shi. Ta samu makiyayi wurin kusa da bukkan shi, ta ba da kanta gare shi, yi alfasha da ita. Ta kuma cikin gari, ciki sai bulla. A ce aka samu kici, ta ai ciki na Jurayju ne. Mutanen gari suka ce munafikin Allah ya bar cikin gari, ya ce ana zina, ana kaza, ana kaza, ya kuma yana yin a bayan gari. Ki bari sai kin haihu, za mu je mu same shi. A kwana a tashi, ku kalli fa tsawon lokaci da mishi wannan addu'a din, sai da aka yi wata 9 matan ta samu ciki sannan ta haihu. Aka ɗauko jari, aka zo da mata, aka yi gangami mutane, aka ɓata bukkan shi, aka lalata bukkan. Munafikin Allah fito, me ya faru? Ka izina da wannan mata ba ta haifa maka yaro da yaron nan. Sai ya kalli mata, kaga addu'a mahaifiyar shi ta kama shi, gashi ya ga fuskan karuwa. Kaga duk dai wajen walidaini ihsana, kyauta wa iyaye. Ruwa sun zo daban-daban. Wannan ban da zan kawo, sai ya ce wallahi ya san dalili, na san dalili. Sai ya ce mahaifiyar shi: ki yi addu'a Allah ya amsa, da Allah ki yi addu'a Allah ya fitar da ni daga wannan matsayi da nake ciki, ba mu fitar da ni sai Allah. Wata riwaya kuma sai ce a kawo mishi yaron. Sai ya yaron ya sallah raka'a biyu, roƙi Allah: ya Allah, ka bayyana da yaron nan yi magana ya waye mahaifin shi ta fuskan zina. Bayan ƙara sallar shi, ya taɓa cikin yaron ya ce: ya gula, man abuk? Ya kai yaro, ya babanka? Sai ce: fulanin ra'i, wani makiyayi. Kaga yana da ibada, mutumin kirki ne, makusanci ne zuwa ga Allah, har Allah ya bayyana da karama a wannan lokaci akan shi. Amma saba mahaifin da yayi sai da ya cutu. Ta mishi addu'a kuma Allah ya shi addu'a shi, ya shi addu'ar. Da ta mai addu'a sama da ganin fuskan karuwa da sai ya samu. A gona shi ke nuna ɗauka duk yawan ibadanka, duk yawan ainihin mu'amalanka tsakanin kai da ubangijin ka, saba mahaifiyarka, mahaifinka, ko da kafiri ne shi, da abin da ke bai saba shari'a ba, sai ka gani kai da kanka an saka ka muguwar addu'a tun a nan duniya, sai ka gani.
Da girman da yake da shi, ka kalla ɗaukar cikin kwata tara, irin wahalan da yake ciki, haihuwa, irin wahalan da yake cikin haihuwa, shayarwa, irin wahalan da yake cikin shayarwa, tarbiyyantarwa, irin wahalan da yake cikin tarbiyyantarwa. Sannan ka saba mata da gangan, in ta maka addu'a, ka cancanci abin da ta roƙa maka ya same ka na sharri. An bayyana wannan? Sai suka ce mishi, bari mu mai maka dukkan ta azurfa da zinari. Ce a'a, ku mai da ita yadda take, nauyin ɗinta da ciyayinta, haka nake son kayan. To ƙarshen hadisin nan, malamai da suka hadisin sharhi suka yi maganin cewa wannan yana maka nuni akan cewa idan kana sallah ta nafila, mahaifinka ya kira ka, mahaifiyarka ta kira ka, yanke sallah ka je ka amsa musu. Amsa musu wajibi ne, nafila kuma nafila ce. Daga ana gabatar da wajibi akan nafila. Yanke sallah, je ka amsa musu. Idan ka je ka biya musu buƙatar, in akwai lokaci kai nafila, sai kai nafila. In babu, wannan amsa kiransu da kai kuma nafilar dama ka saba, Allah zai baka ladan nafila ɗin. Don ga kimar iyaye, musamman ma mace mahaifiya, taɓa su da wulaƙanta su tashin hankali ne gare ka. Da kalla ko a cikin mazan Malikiya suna maganan mai azumin nafila la yuftiru li azimatin, haka nan ganin damar shi zai kare azumin nafila, ka ce kare in yayi ya rama. Ko kuma don wani mutum ya ce ya karya, aka ce kare karya. Ko da mutumin kuma abokin ka ne, ce wallahi in baka ci abincin nan ba matar shi ta saku saki uku, kar ka ci tasa kuɗin. Ce in baka ci abincin nan ba bayan shi ya yanzu, kar ka ci ya yanci bawa ɗin. Amma sai suka ce sai dai iyayenka ne guda biyu. In iyayenka ne guda biyu, ta fuskan kana yawan yin azumi kuma tausayi, suka ce ka karya, ka karya. Da suna buƙatar ka, kana cikin halin rauni, cikin huta wannan watan ko da kaka yi azumi sai ka huta. Wannan ka kyautata musu, ya shiga cikin wabil walidaini ihsana, sai ka aje azumi. Amma in ka ci gaba da yin azumi, to baka shiga aiki da wannan ayi wabil walidaini ihsana, baka aiki da wannan. An bai wannan ko? Wannan a dunkule duk wani abin da yake na nafila, in dai nafila ne shi ya ci karo da haƙƙin iyayenka, kana ajiye wannan nafilan ka bi haƙƙin iyayen naka. Su za ka ɗora a gaba, su suke gaba, su iyaye. An bayyana wannan ko? Ga wasu banda wancan hadisi na shi Juraiji din, ga wasu zantuka nasu daga cikin magabata. Qala Muhammad bin Munkadir rahimahullahu ta'ala, yana cewa iza da aka abuka, idan mahaifinka ya kira ka, wa anta tusalli, kana sallah, sai ce fa ajibka, amsa mishi. Wanda suka ce wannan da ya ce wa anta tusalli, kana sallah, wace sallah ce wannan, farilla ko nafila? Suka ce wannan magana shi tadullu ala al-umum, nafila ko farilla, musamman kana farillan kai kaɗai ba a cikin jam'i ba, kuma lokacin muwassi yana da faɗi, ba ya gama fita ba ne shi, sai yake ganin shi ka yanki ka amsa musu. Magaraji ya zance nafila ake magana, ko da lokacin yana da faɗi, ana gabatar da haƙƙin Allah akan haƙƙinsu. Sallan farilla wajibi ne, haƙƙinsu ma wajibi ne ko? Sai aka samu ta'arubi, cin karo tsakanin wajibai guda biyu, nawa za a gabatar? Na Allah akan nasu. Sai fa in ya zanto haƙƙin nasu in ka ci gaba da sallah ɗin zai salwanta, idan rashin lafiya ko dai wani abu suke buƙata, to wani wajibin ka bar sallar ka je ka saurare su. Na wajen ka aiki wa bil walidaini ihsana. Dalili akan wannan shine kana sallah ta farilla, malamai sun tafi akan cewa sai gurin makaho Zai faɗa rijiya ko kwata kuma zai iya halaka kamar a cikin sallah, ya kasa ganewa, ka yanke sallan ka je ka tsamar da shi. In ka yankewa har ya shiga hali ya salwanta ya halaka, sai ka biya diya. In har ce wani ina ga iyayenka misali kenan, abin gaba wala misali kenan ko in ni har zai kai zuwa ga halaka, to na ka iya ka sallah ko farilla in kai kadai kai sallah din dan ka je ka ceto su. An bai wannan, amma dai a nan mu ɗauki maganar Muhammad bin Munkadir a matsayin sallah ta nafila. Shine idza da aka abuka wa anta tusalli fa ajib, ka amsa mishi, ka yanke sallah ka je ka amsa mishi. To haka Imam Makhul rahimahullahu ta'ala yana ta idza da atka ummuk, in mahaifiyarka ta kira ka wa anta fi salah, kana cikin sallah, fa ajib ummak, ka amsa kiran mahaifiyarka, wa la tujib abaka. Shi kuma sai tafsiri ne, shi wace idan kana cikin sallah ta nafila sai mahaifiyarka ta kira ka, yanki sallar ka amsa uwarka. Amma in ka sallar nafila ma ka kira ka ka yanki. Me yasa? Yace wani hadisin Jurayj, ai mahaifiya ake magana akai, ba kawo mahaifi ba. Amma duk hukuncin da yake kan mahaifiya yana kan mahaifi, sai da nassin da ya raba su. Sai akwai nassi ko kira kira ake ta ake magana wa bil walidaini ihsana, dan ka Allah ta'ala ya ummi har mahaifin naka in kana cikin nafila ya kira ka yanke ka je ka amsa mishi. Kuma yanda yake zaka yanke in mahaifiyarka ta kira ka, shi ma ka zaka yanke. Abu jallan ko qala rajul li aba, wani mutum kuma ya ce wa Aba'u rahmatullahi alaihi, sai ce ta hadisu min ummi fi lailati al-mutira, mahaifiyata takan tsare ni a gida a dare mai ruwan sama, an sala fil jama'a, ta ce kan yi sallan jami'i, ya zan yi? Ƙala ya ce a ha ka mata ɗa ka zauna a gida abinka. Dare ne ana ruwan sama, zan fita in tafi masallaci da an sallan jami'i, ko dai sallar subahi ko sallar magriba ko isha'i, sai mahaifiyata ta ce zauna kai sallah a gida ana ruwa, ya zan yi? In je in sallar ne ko mata da'a? Sai ce ka mata da'a, sallar farilla. Wannan daidai ne ko da daidai ne? Misali kenan, daidai ne. Hadisi aka kalmar manzon Allah, ana ruwan sama, ana tsananin sanyi mai shiga jiki da kyau, ga iska, manzo Allah yakan ce maku sallah a gidan kawai ana ruwan saman kana gida, in kuma ka fito ruwan zai jika, kila ma ka cutu, in ma ba za ka fito ba duk za ka jike, kuma ka zo masallaci ka ta masallaci ka jika na kusa da kai. Za ce sallu fi rihalikum, kowa ya sallah a gidan shi, ba sai ku zo masallaci ba. Haka ma idan mahaifiyarka ta ce ka zauna a gida, kar ka ji ai daidai ne misali kenan ko ta aiki da hadisin manzo Allah, musamman in kana da ciwo, idan kana ciwon asma bai son sanyi a ko kana da ciwon sikila ko kana da zazzaɓi tare da kai, in ka fita ciwon zai ƙaru, ta ce ka zauna, sai ka zauna a ganka ka mutu ɗa a wannan lokaci. Idan ka fita ba ka yi aiki wa bil walidaini ihsana, ba ka aiki da wannan ayan ba, wannan gaba ta an wa bil walidaini ihsana, dan za ka dawo tana cikin damuwa, ciwon ka zai tashi, ka shiga cikin halin kunci, ka sata a cikin damuwa, an ce ka zauna, ce ka sallar ka a gida. Ai da ba da ruwan sama ba, ai ba za ka zuwa ba, ko ruwan sama ya hana ka zuwa, amma da a ce ba wani uzuri ta hana ka zuwa sallar jam'i, nan ba za ka mata da'a ba, fita za ka don sallar jam'i wajibi ne shi, shi akwai uzuri tare da kai. Wannan shine rafin zance insha Allah. Wasu ila aidan, har ila da an tambayi Aba har ila yau dai an rajulin, game da wani mutum, aksamat alaihi ummu, mahaifiyar ta rantse mishi Allah yusalli illa al-farida, kada ya saki dinga wace sallah sai ta farilla kawai, sai dinga nafila. Wala yasumu illa ramadana, kada wani azumi na nafila sai ramadana kawai. An tambaya ka ya zai yanzu, ta ce da duk sallan farilla je, duk azumin farilla je, amma kada ya azumin nafila, kada ya azumin, kada ya sallan nafila. Zai mata da'a? Ala ce ya da mata da'a, wayancan nafila ko wannan kuma Farilla duka ake. Me yasa ana ba da wannan amsa? Shi ma hadisin mutumin nan da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yake cin ya Rasulullah, bayan kalmar shahada, game da sallah wacce ce farilla a kaina? Yace salloli guda biyar fil yawm wal laila, dare da ni. Sai ce ya Rasulullah, hal alayya ghayrahun? Akwai sallan farilla a kaina ban da waɗannan guda biyar din? Sai ce a'a. Yace illa an ta tadawwa, sai in kai nafila. Yace azumi fa? Yace na azumi Ramadana. Ya Rasulullah, akwai wani azumi na farilla a kaina ban da wannan? Sai ce a'a, sai dai in kai nafila. Sai mutum ya tashi ya ce la azidu wala anqus, ba zan ƙara akan farillan azumi ba, ba zan ƙara akan farillan sallah ba, kuma zan rage. Sai manzo Allah ya ce aflaha in sadaka, mutumin na dan aljanna ne in yayi gaskiya, in dai ya tsara sallah ya yi ta yadda ake buƙata bai nafila ba, ya tsara azumin ya yi shi ake buƙata bai nafila ba, mutumin na dan aljanna ne shi. An bayyana wannan ko? To ashe kenan in kuma bai tana ka ba, shi ma kuma ka da'a misali ke, sai kuma ka tsaya ka kiyaye farillan na sallah, farilla na azumi din. An bayyana wannan ko? Sai zo da wannan shi ma. Amma dai yin nafilan huwa aula kan lashe ta, dan sallah da sauran ayyukan da muke yi ba za ka iya bugun ƙirji ka ce za ka yi su 100% yadda ake so ba. In kuma kana nafila din, suna cike giɓin wannan tasgaro da ake samu. Za mu ji a can gaba wa aqimu salata wa atu zakata, wa aqimu salata din da Allah ya umarci bani Isra'ila su yi, ya sallan take. Haka akwai buƙatar mutum ya haɗu da nafila ya dinga yi. Kalla shi mahaifin ka dinga yin nafila don su cike giɓin dan tasgaron da aka samu a cikin sallanka, suke giɓin tasgaron da aka samu a cikin azuminka, da duk wasu ayyuka da ake da na farilla, to akwai makafin su a babin nafila ko, to kai don suke wannan giɓin da aka samu a cikin farillanka, za ka zo ka lallashe su. Amma da in ba sai da ba sai ka da sai muka dage wajen musu da'a din, duk abin da suke buƙata kai irin sanadiyar musu da'a din na kyautata musu da abin da ya kamata da musu da'a, sai giɓin dan tasgaron da ka samu a farillanka ta sallah da farillanka na azumi. Suna rayu ko za su riga su mutu, dukkan ƙoƙari akan wani. Qala rajulun, wani mutum kuma ya ce da Hasan, da ani Hasan, inni ata'allamu alquran, ni ina koyon karatun alqur'ani, wa ummi tantaziru bil asha, mahaifiyata tana jira na in zo in ci abincin dare da ita. Mun riga mun saba da ita muke ci abincin dare. Ni kuma a lokacin nakan je in koyi karatun alqur'ani, kuma tana jira, ba za ta fi sai na zo. Wala Allah ta shiga cikin halin kunci in ne jinkiri ban zo ba. Qala al-Hasan, sai Hasan ya ce ta'ashshal asha ma ummik, ka je ka ci abincin dare tare da mahaifiyarka. Tuqirra bihi aina, ka sanya mata idanuwanta, ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni, min hajjatin ta hujjuha tadawwa'an, na aikin hajji da za ka yi shi a matsayin nafila. A ga wannan mace kenan wannan koyon karatun alqur'ani da yake yi na nafila ne. Ila ya iya karanta Qur'ani da Hafs da tajwidi, sai ya ce ba zai karanta sauran qira'o'i, ya karanta Susi da Duri da Hafs da Warshu da qira'at da misali kenan ko. Wani abin nafila ce ko, ka iya Hafs da tajwidi ya isa, qira'a ta Hafs da tajwidi shikenan, ko wanda tajwidi ya isa. Wancan da yake na nafila yake na ƙari zantowa malami, to ka ajiye wannan, ka canja lokaci, ka zo ka dinga cin abinci da mahaifiyarka ta jira so ka sanyaya mata idanuwanta. Yace ya fi soyuwa a wajena da ka je ka yi aikin hajji na nafila, shi ma kai karatun alkur'ani na nafila, gara ka zo ka ci abinci tare da mahaifiyarka. Duk wani da ana kawo su don ya gane fa girman iyaye ko girman iyaye misali kenan ake da darajar da matsayinsu a shari'ar musulunci. Lamma qala Bishr bin Haris, ya ce al-walad bil qurbi min ummihi, mahaifi yana kusa da mahaifiyar ɗakai, yana kusa da mahaifiyar shi, tasma'u nafsahu, tana jin numfashinsa. Mutum da ake magana akai yana lungu, yana kai, yana kuma tana tare da shi.
Afdal min alladhi yadribu sayfihi fi sabilillah. Wallahi dan ya fi daraja akan wanda ya ɗauki makami ya tafi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Ne da maganin jihadu ɗalabi na nafila kenan, ba jihadu daf'i na farilla ba. Ka zauna wajen iyayenka suna jin kewa da komowanka, ka fi alkhairi, ka fi daraja a wajen Allah sama da ɗan da zai ɗauki makami ya fita yaƙi na nafila. Ba ayyana shi ba, ba a yi komai a kan shi ba, ya fi daraja akan wani suna tare da kai na musu hidima, su aiki da ka je ka ɗaya musu ruwa, ka musu shara, ka musu wanki, su ɓata maka rai, ka yi haƙuri, duka ya fi alkhairi akan mutum zai ɗauki makami don jihadi kuma kalmar Allah. Shi ne an gani jihadi na nafila ba na farilla ba ko? Ai jihadin biyu ne, akwai na farilla, akwai na nafila. Na farilla shi ne jihadin daf'i, sun afko cikin garin na, ko kuma zanto shugaba ya ayyana ka, wajibi ne akan ka a wannan lokaci. Amma bai ayyana ka ba, to zuwan ka nafila ne. To wanda zai tafi irin wannan din, wancan da ya wajen iyayen nashi, shi bai je jihadin ba, ya fi ka daraja. Dan a nuna maka matsayin iyaye da darajar da kimar su, shi ne wabil walidaini ihsana. To duk wannan bayanin da muka ta yi ɗin nan akan maganar iyaye, da shi ne Allah ta'ala ya umarci Banu Isra'ila alƙawari na biyu, wabil walidaini ihsana. Abu Banu Isra'ila, ku kyautata wa iyayenku, ku mutunta su, ku karrama su. To wannan shari'a ce ta Banu Isra'ila, kuma shari'ar mu ce, dan ta tabbata a cikin shari'ar. Ana ta shar'u man qablana shar'un lana ma lam yadullu dalil ala khilafi. Duk shari'an da yake a cikin Alqur'ani mai girma aka gaya mana shari'a ce na mutane sun gabace mu, Banu Isra'ila, Yahudu, Nasara da ire-irensu, shar'anta musu aka yi. Gashi mu an kawo shi a cikin Alqur'ani, shari'an mu ce. Sai in an samu nassi na Qur'ani ko hadisi ya ce a banda mu, su ne ana wani labari ne kawai. Amma in babu nassin da ya ce banda mu, to wannan hannun mu duka ake. Wancan da ke la ta'budu illa Allah, shari'a ce ko kuma shari'a mu ce. Wa bil walidayni ihsana, shari'a ce ma shari'a mu ce. Dan nassin Qur'ani da mutane sun tabbatar da wannan kyautata mu ne iyaye. Mun kawo ayoyi da yawa na Alqur'ani mai girma a shari'ar mu da suka yi nuni akan wannan, akan kyautatawa ainihin iyaye ne. An bar wannan ko dan suna da kima iyaye akan wannan babi duka ake. An ban wannan kaɗan daga ciki wannan gaba kan wabil walidain. Sannan akwai abubuwa da dama, amma wannan gaba daga cikin muhimman kenan duka ake. Duk Allah ta'ala ya umarce su da wannan, kuma Allah ya umarce mu da wannan. Sai alƙawari na uku da Allah ya ɗauka ga ainihin Banu Isra'ila, su ma kuma sun ɗauka, sun ce za su, sai ce wa zil qurba wa bi zil wa bi insani wa bi zil qurba insanin, shi ma sun ba a kyautata musu, ai wala wa ihsanan bi zil qurba. Haka Banu Isra'ila, alƙawari na uku da na ɗauka tsakanin ni da kuma ku ce kun amsa za ku yi, ku kyautata wa danginku. Bacin haƙƙin Allah, bacin haƙƙin iyaye, haƙƙi na uku mafi girma a kanka shi ne danginka, shi ne ihsanan bi zil qurba. Ya ce zidin nan malamai ce bi ma'ana sahib, ma'abocin zumuncinka, ma'abocin dangantakanka, ma'abocin kusancinka. Ya ce alƙurba bi ma'ana alƙaraba, danginka, makusantanka. Wa yashmul, wannan wa bi zil qurba ɗin nan ya ƙunshi alƙarabatu, dangi, min qibal um, ta ɓangaren mahaifiyarka, wal qaraba, da kuma dangi, min qibal ab, ta ɓangaren mahaifinka. Amma wannan ko ɓangaren mahaifi, ɓangaren mahaifiya. Sai ce da annal qurba ja'at ba'da al walidaini, domin qurba din ta bayan waye? Iyaye guda biyu. Kai kenan qurba din na uwa da na uba, na mahaifi da mahaifiya, dan ya bayan su. Wa bil walidaini ihsana, ce wa bi zil qurba, wa zil qurba, da dangi da ya bayan nan. Baka na iyayen ɓangarorin guda biyu, ai ma'ana alqurba min qibal um, makusanta dangi ta ɓangaren uwa, wa min qibal ab, ma ɓangaren ainihin uba, duk su ake magana an. An bai wannan ko? Wannan ya ce zil qurba ɗin nan.
Malamai suka ce haza ma yusamma bisilatir rahim, sada zumunci a sadar shi ne ihsan ana wa ihsanin bi zul qurba, mana sadar da zumunci ga ma'abota dangantaka gare ka, ta ɓangaren mahaifiyarka, ta ɓangaren mahaifinka, su ne makusantanka. To ana Ibn Asir rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi An-Nihaya fi Garib Hadis, mujallad na 5, shafi na 190, yana cewa hiya kinayatun anil ihsani ila al-aqrabina, kinaya ce kyautatawa zuwa ga makusantanka, min zawin nasbi, waɗanda kake da dangantaka da su, za su danganta zuwa, ana danganta ka zuwa gare su, su ma kuma ana danganta zuwa gare ka. Hakan ka kyautata musu. Sai kuma ce wani ashari, da sirikanka. In an ce siriki shine wanda ya baka ƴar shi ka aura. Wanda ka bashi aure ƴarka ana kashe khatan, to shi kamata ya kyauta maka, kai maka kyauta wanda baka ƴar shi. An banta nan al'urba ɗin nan yake nuni a wajen shi annabi Asir yana magana yadda za ka kyautata wa danginka na ɓangaren mahaifinka da ɓangaren mahaifiyarka, haka nan ka kyauta dangin matarka ta ɓangaren mahaifinta da ɓangaren mahaifiyarta. Kai ma kai haka ne. Ita ma kuma ta kyautata wa dangin mijinta ta ɓangaren mahaifin shi da ɓangaren mahaifiyar shi. Haka ake buƙata. Sai ce wal aqfi alaihim, da tausasa musu, wal rifqi bihim, da bin sannu sannu. Ne za ka tabba wani sai mai da sarkan shi kan ba kowa ba, ba kowa ba ne su, ba su da mutunci a idan shi. Ne za a aure da yarinyar su ba ruwa aka yi, ba su da kima, ba su da daraja a idan shi. In za ka jurewa wani abu da aka maka bai maka daɗi ba ta ɓangaren iyayenka, kana tare da yarin suka maka, shi ma ka jure. In ko da a ce ba su da gaskiya surukan naka, ka ɗauki mataki, ƴar su za ta ji haushinka. Iyaye iyaye ne su, kamar yadda muke mu'amala da iyayenmu, ai ba duk abin da aka samu ba ne iyayenmu suka mana suke kan gaskiya, da yawa suka saba mana iyaye, amma saboda iyayen aka ce ka haƙuri. Ai haka ne ko? To su ma sai ka jure kai haƙuri. Misali kina ake yadda ake samun iyaye ba su da daɗin sha'ani, kuma ka jure, haka ma za a samu sarkai ba su daɗin sha'ani, shi ma ka jure, kana tabda yarinyar su, su ma za ka ga da su yarinyar ba nufin ta maka. Za ga haka da haka a mutunta su, duk abin da za a yi a yi shi ba a wulaƙanta su ba, don ba a hana ka faɗi gaskiyarka ba ko ka jawo hankali, ba a hana ba, amma ba ta hanyar cin mutunci ko aibantawa ba. Duk ana Ibn Asir shi ya kawo alƙurba, duk suna ciki, sarkinka suna ciki. Sai ce war ri'aya li ahwali, da kuma kulawa da halayensu. An banta nan da za ka da a nan wajen wani kullum da safe zai je da iyayen shi, ita kuma matar shi wai ba za ta je gidan iyayenta ba sai in an haihu ko an yi biki ko ba lafiya, amma haka nan aji a kai ziyara ba ta je ba. Wannan ba a yi ihsanin bizil qurba ba, ko an yi? Ba a yi ba. Kullum zai je da iyayen shi, ita ba ce kullum ba. An za ka ce wai sai wani abu ya auku ba, ila ko sai an yi haihuwa ko za a yi biki ko an yi rashin lafiya sannan za ta ci. Ba an yi auren araba yarinya da iyayensa abu haka ba ne. Wani lokaci ma a ga akwai zaman lafiya, akwai girmamawa, ka ɗauke ta a mashin ko moto, ko ku shiga mota da ku je ku gaishe, sannan ka bar ta kai ka dawo abinka. Ila ɗan samu ɗan wani abu kaɗan ba ka ba su, sai a dawo. Ba daɗi Kai ma ka ji daɗi kuma ka sadar da wannan alƙurba ɗin. An fahimci wannan ko? In za a gane misali kenan, Fatima radiyallahu anha takan kai ziyara gidan manzo Allah, ba haihuwa aka yi ba, suna aka yi ba, ba komai aka yi, takan kai ziyara wajen shi. In ma ya ganta, tashi yake na cikin iyalin shi, ya je ya taro ta, ya shimfiɗa mata mayafin shi, ce ta zauna. Haka ne ko? Kai ba ma sadakai ba, manzo Allah har abokanai ƙawaye na matan shi da ya da su yakan kyautata musu. Sai dai kaga kai haka nan ko dan matan wani shi misali kenan ake. Don shi ba yanzu da manzo Allah, amma kana kyautawa kawar matarka kuma tana da miji, ai akwai matsala ko? Nan na kawo ne kuka gane, kakkai yi misali kenan ake. Ba akwai matsala. Shi ne wani zai rige shi misali kenan ake. Na kawo wannan dan ganta ba ma maganan sarkan ba, har ƙawayen matan shi. Har bayan mutuwar Khadija yakan yanka akuya ya ci a gari a kawo ƙawayen Khadija. Saboda an yi zama na amana da addini da mutunci. Sai dai in mijin akwai kyakkyawan alaƙa tsakani, in ma za ka yi kyauta da sai ka ba ta hannun shi ko misali kenan ake, amma wannan sai ka bashi duka ake. To wani ko sai ba haka zai bashi ba, za ta je wajen iyayenta sai in haihuwa ko biki ko rashin lafiya ko mutuwa. Ita ne ba a ganin sai an wani abu ya auku, ko farin ciki ko baƙin ciki. In kuma Allah bai danginta farin cikin bai cika zuwa ba, sai mutuwan ko rashin lafiya ne ake ganin ta. Ana ganin wanci to an ganta, an ga tauraruwa mai wutsiya kenan ake ganin ki ba alkhairi. Ai ba za ta hazinto haka ne. Yace wa kazalika in ba'idu, haka ma idan sun yi nesa da kai su dangin naka, lalle ka kyautata musu. Aw asa'u, ko kuma suna nuna na maka, karfa suna nuna maka ka kyautata musu. Allah ya ce wa zil qurba wa ihsanan bi zil qurba, kyautata musu yana cikin shi ma. An bin wannan da ya ce wa in asa'u ɗin nan, ko da suna nuna na maka, ka kyautata musu. Wancan hadisin zuwa cikin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, inda wani yake, ya Rasulullah, ina da wasu dangi, ina kyautata musu, suna nuna nama, ina dura musu, suna kuntata mu. Sai manzo Allah ce in dai ka kasance kamar yadda kake faɗi ɗin nan, to ba za ka gushe, mala'iku suna tare da kai suna taimaka maka, sannan kuma kamar kana ciyar da su gasasshiyar toka ne, kai kana cikin ni'ima da jin daɗi, su suna cikin baƙin ciki kowane lokaci. Baka nan kakka yanke, kakka daina kyauta musu gwargwadon abin da za ka iya, danginka ne su, su da ba su yi ba haƙƙin su ne, haƙƙi ne akan su, Allah zai tambaye su. To haka da Imam Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin Sharh Muslim yana cewa shi wannan da yake magana ɗin nan, zai qurba ɗin nan, shi ne ake kira sitar rahim. Yace hiya al-ihsan ila al-aqarib, kyautata wa makusanta, ala hasbi halil wasil, gwargwadon halin mai sadar da zumunta din, wal mausul, da kuma da za a sadar da zumunta din shi ma kanshi. Dan me yake nufi? Li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sannan ɓangaren kenan, shi kuma wanda zaka sadarwa da zumunta din, kalli halin shi, me yake buƙata, in ta fuskan kuɗi ka mishi, kuɗin haya ne, abinci ne, tufafi ne, ka kalla dai halin da yake cika mishi. Kar ka je ka sayo mishi waya kuma yana buƙatar kuɗin haya, a ka duba hali mai kyau ba wannan ba bai da sai ihsani wannan abu. In ma ka ba ka yi sai da faɗuwa zai yi, aka biya mai kuɗin haya. Abinci yake buƙata ya ci, sai ka je ka sayo shi abin ba abin shi yake buƙata ba, shi zaka ba shi. In kuma ka ba gane halin shi, ba shi kuɗi, ai kuɗi na maganin ko wani abu ko, sai ka ba shi kuɗi misali, sai ya je ya biya kanshi buƙata da abin da yake buƙata. Fataratan ya ce takunu bil mal, wannan lokaci da dukiya, wa taratan bil khidma, wannan lokaci kamar hidima da jikinka, wa taratan bi ziyara, wannan lokaci ka kai mai ziyara, wa salam da mai sallama, wa gairin da wani abin da ya kama da wannan, duk yana cikin wannan. Abin janna duk yana cikin wannan. To nan ya ce mana wa zil qurba wa bil walidayni ihsanan Wa zil qurba shi ma ihsan, mana ihsanan bi zil qurba, su ma kyautata musu. To su waye wa'annan zil qurba din? Wani suka ce akwai anwa'ul qaraba, suka ce sun kasu kashi biyu. Suka ce akwai alqaraba al-mahram, akwai qaraba muharrama. Wannan qaraba muharrama din suka ce hiya kullu shakhsaini, shine duk wasu mutane guda biyu, bainahuma rabi'a, tsakaninsu akwai alaƙa mai ƙarfin. Law furida, da za a ƙaddari ahaduhuma zakaran, ɗayan su namiji ne, wal ukhra wal akhar untha, ɗayan kuma mace ne shi, lam yahilla lahuma an yatanakaha abadan, har abada ba za su yi aure ba. An bai zo ko ɗan uwa ne guda biyu, saka kaddara kuna da alaƙa rabi'a, da za a kaddara ɗan namiji ɗaya mace, har abada ba za ku iya auren junanku ba. Wannan shi ne kira an qaraba al-mahram kenan, qarabatu mahramiyya cikin kiran wannan. Tana da rabida. Wannan ka kalla wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, har abada ba aure tsakanin ba, aure tsakanin ba, aure tsakanin in ɗaya namiji ɗaya mace, ba aure tsakanin ku. Shi wanda ake magana. Wal ummahat, ita ma akwai rabida, mutane guda biyu tsakanin akwai rabida. Rabida ɗin nan kuma ta ainihin alwulada, haihuwa, suna ummahat kenan. An ban wannan ko rabida ce ubuwa ta fuskan ubantaka, ana uwa da uba ke, wanda yake ki ba za ki auri mahaifinki ba, kai kuma ba za ki auri mahaifiyarka ba. An ban wannan sai ce wal ikhwa wal akhwat, da ƴan uwa maza da ƴan uwa mata, shaqiqai li abai li ummai, akwai wani tsakanin su? Babu. Wani ajdadi, da kakanni maza ta ɓangaren mahaifi, ta ɓangaren mahaifiya. Da haka nan har abada ba za ki taɓa auren kakanninki ba ta ɓangaren mahaifi ko ɓangaren mahaifiyarki. Wal jaddad, da kakanni mata ta ɓangaren mahaifi, ɓangaren mahaifiya, har abada kai ma ba za ka auri kakanninka mata ta ɓangaren mahaifinka ko ɓangaren mahaifiyarka ba. Yace wa in alau, ko da sun sama. Sannan kuma ya ce akwai kuma alaƙa ta ainihin al'ilat, arraƙatu iladiyya, haihuwa, su ne auladu auladi, yaranka da jikokinka, har abada ba za ka auri jikanyarka ba. Har abada ke ma uwa ba za ki auri jikanki ba. Na akwai rabi a ta haihuwa ko duk wannan ba zai yi ba duka. Wa in nazaru, ko da yin ƙasa ƙasa suke. Sai ce wal a'mamu, da ammuma, ma'ana ɗan uwan mahaifinka shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, su ne amam, babbanni kenan ko. Wani ammatu, da kuma gwaggwani, ƴan uwar mahaifinka mata, shaƙiƙai ne ko li'abbai ko li'ummai, har abada su ma. Wal akhwal, da kawunnai, su ne ɗan uwa maza na ɓangaren mahaifinka. Wal khalat, da ƴan uwa mata na ɓangaren mahaifiyarka, shaƙiƙanta da la'abbanta da ummanta, duk waɗannan ba magana aure tsakanin kai da su ko. Wannan sai kira alqaraba almahramiyya muharrama. To waɗannan suna cin qaraba, sun shiga cikin wancan wazil qurba ihsanan bil qurba wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba, su ma a kyautata musu. Waɗannan duk sun shiga ciki. An bai janna ko? To waɗannan qaraba din almahramiyya ɗin nan ba saɓani tsakanin malamai, kowa da dangi ne, kowa ya da dukkan su waɗannan dangi ne su. Kaga an ɗauko ɓangaren ainihin iyaye, Maza da mata da usul ɗinsu. Ne usul ɗinsu? Kakanni ke. An ɗauko ɓangaren hawashi, su ne ‘yan uwa maza da mata, shaƙiƙai la'abbai ummai, da kuma ɓangaren amura da har da an ɗauko su. Sannan an ɗauko ɓangaren alfuru, rassa, ƴaƴaye da jikoki ƙasa can da an ɗauko su. Duk wanda an san dangi ne su, ba saɓan tsakanin malami akan wannan. Sai shiga cikin zil qurba wa zil qurba ɗin a kyautata musu, duk suna ciki. Ba kowanne da irin kyautata wanda aka ce a musu. A garin wani na iyaye ko su sun fita a cikin nan, su Allah sai keɓe nasu, wa bil walidaini ihsana. To ka cire iyaye sai ka ɗauko, in ka ce iyaye kuma har da ma kakanni. Mun faɗa baya, mun bayani akan iyaye na nesa, sai dai haƙƙinsu bai kai iyaye waɗanda suke na kusa ba ko? Ni da baya misali ke da aka an cire iyaye da kakanni, nan waye rage yanzu? Za a ɗauko ‘yan uwa shaƙiƙai da la'abbai da al'ummai, sannan da ƴaƴaye da jikoki, sannan sai ammoma da kuma halola. Su ne wannan ko? Su ne ake magana. To waɗannan su ake nufi a nan. Amma wajen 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 insana, eh, waɗannan dangi ne su ma, ƙurba ne su, amma su Allah ya keɓance su. Su kuma waɗannan nasu daban, sun shiga cikin nan wazir ƙurba. Amma wannan ba su bane akan wannan. Na biyu su alƙaraba ghayr mahramiyya, akwai dangi makusanta ba mahramai ba, danginka ne amma za ku iya aure tsakaninsu, tsakaninku, su ake kira a ce auren zumunci ko? Wa'annan shi ma ne ce hiya man adar rahim al mahram, bana da dangi wanda suke muharramai, wa hum alladhina la tatahaqqaqu fihim al mahramiyya, wanda yake mahramiyya din ba ta cancanta gare su ba. Sai ce kalbanatil amam, kamar ƴaƴaye mata na wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka, ƴaƴayensu, ƴaƴaye mata na wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka, su ma ƙurba ne su, amma ba muharrabai ne, dan akwai auratayya tsakaninku. Ko kai wa wannan ƙani kun haifi, kai kana namiji yana da za ku haɗa su aure, ita ta auri ɗan aminta, shi ma ya auri ɗiyar amin shi ko wannan ya juzu misali ke. Haka ma banatul ammat, ƴaƴaye mata na ya ko ƙannuwar mahaifinka, ita ma sannan banatul akhwal, da kuma ƴaƴaye mata na kawunnanka ko khalat, ƴaƴaye mata na illolinka, da duk wannan zumuncinsu duk suna da cikin zil qurba. Duk waɗanda suna cikin zil qurba, duk suna cikin da aka ce mene a kyautata musu. An ban wannan ko? Wa'ancan muharramai, wa'annan ma gair muharramai ko? To dukkan wa'annan ba saɓani akai, dukkan su makusantanka ne su. To sai dai wajen kyautatawa ɗin, don can da ya ce wa bil walidaini ihsana wa zil qurba, ai umarni ne, wa ahsinu bi zil qurba wa ahsinu bil walidaini, ko umarni ne wannan abu. Ake wani dangi wajibi ne a kyautata musu gwargwadon iko. Kyautata ɗin nan kuma ba ta tsaya akan dukiya ba ne, akwai fuskoki da dama za mu ji su insha Allah. To wa'ancan muharraman dole ba muharraman ba, wacce shiga cikin wajibin da baki ɗayansu, ko kuwa akwai wanda ke na wajibi, akwai wanda ke ba wajibi a cikinsu ba? Za mu ji insha Allah zuwa gobe. An ce lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Allah ya yarda, zuwa gobe sai mu dora in Allah ya kai mu ko.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, mai tambaya na farko ana yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Allah malam, ina so a yi min bayani game da abin da ake kira maita da kambun baka. Shin menene maita a mahangar musulunci? Kuma menene kambun baka? Shin akwai bambanci tsakanin su?
Shi dai kambun baka shi ake kiran shi al'ainu. To kuma na tunanin kamar shi ne Hausa suke kiran shi maita. Ma ku kalli maita ɗin kan ba shi ba ne, don maita akwai nau'in tsafi a cikin shi gaskiya wanda ake a ƙauye. In ka bai ce kawai maita tsafi, wannan mafi yawan zan da tsafi ne, bai halatta ba. Amma kambun baka akwai shi na kira al'ain, kuma halitta ne da Allah ta'ala ya kashe a cikin wasu mutane. Wani ma bai sani ba. Duk abin da ya mai kyau ya ce kai abin nan ya yi kyau, ko abu ya mai muni ya kushe shi, to akwai za su matsala, bai ma sani da shi. An bambance wannan. To kuma Hausawa ma suna bambance kambun baka da maita. Don kambun baka in ka a can baya kafin karatu ya zo, duk sun yi aiki da hadisin manzan Allah wani ɓangare, wani ɓangare da su aiki da hadisin manzan Allah, za ga an sa wa yaro wani abu azurfa a hannun shi a nan ko a wuya. Ai kuna ganin wancan lokaci ko da suke nan, wani maganin kan baka ne shi. In an zo an haife shi, an zo barka a gan shi, a ga yaron misali kenan a kai, a ta shi kai yaron nan ga ido ga kaza. To wannan abun in ma akwai shi a bakinka zai tsaya kan wannan azurfa din, zai tsaya kan azurfa. An bin wannan ko inda mu suke aiki da hadisi, in ka ga abu ya maka kyau, musamman mutumin da suna da shi din ya taɓa yi an samu matsala, to ya ce abun barakallah, ce barakallah, masha Allah, haka zaka ce. Daga nan za su samu barka, bari in je barka ko tabarkallah, tabarkallah ko daga nan an samu Usman da ake haka sai aiki da wani abin da ake. Kamar kuma sai suka zo da wannan suka ce to in ma mutum bai ce Allah ya albarka ba ko abin da ya kama da wannan, ya ce ka hanci ya kyau, kyakkyawan yaro kaza kaza, in ma da shi ne to ya tsaya akan wannan azurfa. Na ga wannan ba daidai ba ne ai. An bin wannan baka al'ainu haqqun, kan muka gaskiya ne akwai shi, ba kuma mai ta ba ne shi, halitta ne Allah ta'ala yake dora wannan mutum. In mutumin da yake da kamun baka din yayi wannan abu an samu matsala, ba dukan shi ake ba, mutumin zai zo ne kawai duk wasu mafasin na jikin shi ya wanke su, da cikin wandon shi ya wanke wajen al'awar shi, duk gaɓoɓin shi ya wanke da ruwa, a ɗauki ruwan a zuba wa mutum zai tashi. Ba duka ake ba, nufin gani sai da ce to kai da wannan in ka zo kar ka dinga yabon abu hakan dan za a samu matsala. In ko mutum ba a san shi ba, a ganta kan baka mishi akwai samun shi addu'o'i da suke da manzo Allah ya ba da, sai a samu waraka insha Allah daga ake. Amma maita nau'in tsafi ne gaskiya, maita nau'in tsafi ne gaskiya, kuma an sha samun haka din tsafin yake yi kuma yakan zo ya kare tsafin nashi. An samu, an sha haka na ko haka akwai wanda tsafi ne ba maita ba, tsafi ne shi zai cutar da mutum ya abin da ya kama da wannan duka aka suke. Haka wannan shi ne bambanci tsakanin su, wallahu alam ko.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Na Allah malam, menene bambanci tsakanin cigiya wacce aka hana a masallaci da kuma cigiyar wanda ya manta da wani abu nashi a masallaci? Wallahi shek, na kasa bambance tsakanin al'amuran guda biyu. Don Allah a yi mana fashin baki akan wannan.
Cikiya dai manzo Allah hana, mun riga mun sani shi ba ya san haka ɗin. Kayan ka ya ɓata da zama masallaci, da Allah na yadda agogona, wanda ya gani da Allah ya kawo mu, ko ladan ko liman ya ce da Allah wani ɗan uwa ya yadda agogon shi wajen alwala ko a bayi, da Allah in an gani a kawo. Ko kuma wani yaro ya ɓace a masallaci, wani yaro ya ɓace ya sa riga iri kaza iri kaza iri kaza, da Allah duk wanda ya gan shi ya kawo shi gidan mai anguwa ko gidan wani. Manzo Allah ya ce idan ka ji ana cigita wani kaya da bata ko yaro, ka ce kada Allah ya dawo da shi, kada Allah ya bayyanar da shi. Haka manzo Allah ya ce, kuma ka faɗa mai cigin ya ji da kunnen shi. Kaga an hana wannan ko? To wannan ba saɓani akan wannan. Haka duk kayanka da ya ɓace kakka zo masallaci kai cigiya. Ila tsaya can kan titi, dole ya tsaya kace da Allah hada abu gona misali ke. Kuma kamata ya a samu dan wuri da za a dinga ajiyewa.
Ba sa yin cigiya. Haka mun gani Saudiya misali kenan, akwai ɗaki in ka je harami, duk kaya da ya ɓace in ka je can za a je a kai. In kayan ka ɓace, je can, in an kawo za su baka, ba magana a cigita a sa lasfika a ce abu kaza, a ba buƙatar wannan abin da ake. To na biyun kuma ba wai an zo ana cigita ba ne cewa kaya na ɓace wanda ya gani, a an ga kayan, wani ya bar hankicin shi gashi nan, mai shi zai ɗauki kayan shi, wani ya bar a wayan shi ga ta nan, ya zo ɗauki kayan shi misali kina ake. Za a yi yana cikin cigiya ko bai cikin cigiya? Wasu na ganin sanarwa ne, ba cigiya ba ne. An bincin nan ko sanarwa ne ake yi, ba cigiya ba ne. Wasu suna ganin cigiya ne shi ma, wasu ba ta Hanabila suna ganin shi ma cigiya ne wannan abin da ake. Haka nan duk biyun kar a yi su, ma al'aula kar a yi ɗin huwal shefi a aji an samu a zuwa aji. In a masallaci ne kake tana ka yadda ka buka tambayi liman ko ladan ko na'ibi a duba maka a ɗauka daga ake. Amma in an yi, Allahu alam, bai iya cewa ya shiga cikin wancan hadisi na cigiyan ba ko kan wannan duka ake. Allahu alam akan wannan. Amma dai barin shi huwal aula shi yafi a ajiye ɗin in wajen liman, wajen na'ibi ko kuma ladan ko abin da ya kama da wannan, ka zo ka tambaya, in akwai shi sai ka gani sai a baka yanka, shi ke. An fahimci wannan ko? Wannan shi fa alkhairi duka ake. Shi ke ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.